Assalamu alaikum rahmatullahi barakatuhu, abokan hira, barkamu da warhaka. A kwanakin baya na yi magana akan masu ɗaukar aiki na tun kafin ya yi 24 hours a YouTube su fara yaɗawa a WhatsApp ne, a group group, a ɗiba ana ta watsawa tun kafin aiki na yi 24 hours. Amma sai abin maimakon a ce an hankalta an duba, ba a duba ba. To ina mai ƙara tabbatar muku da cewa wannan abin da kuke cutarwa ne a gare ni. Domin yana dropping ɗin tasha ta ƙasa, tunda har ta kai yanzu YouTube sun yi min notification cewa ana bibiyar aiki na a wajen YouTube fiye da YouTube. Kun ga kenan wannan asara kuke ja min. Da farko ina da ma'aikata da nake biya sama da mutum 10. Ina biyan ofis, banda sauran revenue, banda sauran wuta, ruwa da sauran abubuwa. Idan ya zamana cewa kun fara irin wannan ana kashe min tashar ta ɗaukan aiki na aji ana yaɗa su a wasu gurare, to tabbas ba taimaka min kuke ba, kashe kamfani na kuke ƙoƙarin yi. Abu na biyu, akwai waɗanda suke ɗaukan ayyukan nan suna zuwa suna ɗora su akan wasu platform ɗin suna neman kuɗi da su. Babu izini na, babu sani na. Ko ku sani ko ba ku sani ba, ku sani haramun kuke aikatawa. Duk da wani zaka ce ai ya san haramun ɗin ne, ai gare ya ci haram. To kar ku fasa, dan girman Allah mai takama da cin haram yana sane ya ci gaba da cin haram ɗin ku ci. Ni dai na sani gaskiya ne mutuwa, kuma gaskiya ne tashin alkiyama, haka zalika gaskiya ne hisabi. Idan kun gama cin haram ɗin a duniya, sai mu haɗu da ku a gaban Allah, inda za a ɗauki aikin ku na alkhairi in har kuna da shi kenan a bani. Idan kuma ba ku da shi, na tabbatar akwai kurakuran da bawa baya rasawa, za a ɗauki na a ƙara muku. Kun ga ni ce da riba a kanku ba ku ba. Saboda haka ni dai ban yafe ba, kuma ina ƙara faɗa ban yafe ba. Ku masu downloading, 'yan downloading da kuke jira in sauke aiki bai yi ko minti ɗaya cikakke bai ba ku ɗauka ku je kuna saidawa, ku sani ban yafe ba. A bar aiki na yi 24 hours a kan tashata idan ma masu downloading za ku ɗauka kenan. Kuma a nemi izini na kafin a ɗauki aiki na aje a fara siyarwa, saboda ba haƙƙin ku ba ne, ba wahalar ku ba ne. Siyan littafin nan nake, ma'aikata nake biya suke min aiki. Ban ga dalilin da za ku yi claiming aiki ya zama naku ba har ku dinga takamar da sai kun siyar kun sa kuɗin haramun a cikin aljihunku. Ni dai ban yafe ba. Ke uwar daba ta cikin layi wadda ke ce mai babban waya, ke ce mai tara 'yan matan cikin unguwa, kina ɗaukan aiki na daga zarar na sauke ki raba matan unguwa, ki sani kina cin haramun, ko nawa kika samu akai haram kika ci. Ni dai aiki na a dinga bar min shi yana 24 hours a tashata kafin a ɗiba a watsa, don ana so a kashe min kamfani ne wannan abin da kuke min. Kuma ina mai ƙara jaddada muku, idan haram ɗin kuke so ku ci, alaba da sa'a. Yauwa, amma ni ban yafe ba, ba kuma da yawuna ba. Na gode. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dafin harshe, kashi na 5.
Kada ki bari kalamansu su samu tsuguni a cikin kanki balle har zuciyarki ta amshe su. Ke ga nauce ba jiyau ba, cikin su gaba ɗaya waye taimaka mana ko da da tsinke ne? Ko yaushe gani suke kamar duk duniya babu wani namiji da yake ƙoƙarin sauke haƙƙoƙin iyalinsa da wadata su da komai na rayuwa kamar ɗan uwansu, don zunzurutun son kai. Dole ne sana'a, haka zalika dole ki je min talla don mu rufa kan mu asiri. Dan da ta fara zancen kaina yake ƙasa har ta gama. Kana a hankali na furta, insha Allah Umma zan ci gaba da zuwa, matuƙar ba Abba ne da kansa ya dakatar da ni ba. Bata amsa min ba illa ɗauke kanta da ta gefe guda. Na fito na yi alaula na koma na yi sallah azahar a ƙurarren lokaci. Ba jima aka kira sallar la'asar, na yi su gaba ɗaya. Na janyo jiki na zauna a ƙasa kusa da ƙafafunta. Kuma kin ga ikon Allah ko? Gashi yau na sai da dukkunan ba tare da ko sisi ya yi ciwon kai ba. Dama na gaya miki idan Allah ya so kuma ya datar da mu, ko ana so ko aka san haka, zan sai da kunun nan. Umma, shi Allah mai nuna iko ne da isarsa akan komai kamar yadda ya nuna mana a yau. Ko da laƙanin nan ko babu, idan ya nufa wallahi ko a cikin gidan nan ne sai kin ga an saye kunun. Ina roƙonki da mu haƙura da wannan abun. Ki watsar da duk wasu zantuka da malamin bogin nan ya zuba miki a cikin kanki. Ni kuma na miki alƙawarin zan yi iyaka ƙoƙari na ganin ban da kwanton kunu ba. Dan da na soma magana take bina da wani irin kallo da na gaza gane ma'anarsa. Ta taɓe baki kafin ta ce, ki daina ɓata bakinki, dan babu abin da zaki ce min in fasa aiwatar da abin da na niyya. Musamman yanzu da hasada sawura ta fito ƙiri-ƙiri a kanmu. Dole ne na tashi na tsaya akan kafafuna, dan na san ba za ta taɓa bari na haka banza ba. Dan Allah ki yi haƙuri ki tura mata mugun nufinta. Ke Amatullah! Ta doka min tsawa da ta tursasa min yi wa bakina linzami. Kar ki ƙare min irin wannan magana, dan na riga na gama yanke shawara. Haƙuri na bata na ja bakina na gimtse. A lokacin ne kuma Anti Sawama ta soma shirin tafiya gida. Gashi Abu ya tafi masallaci bai dawo ba.
Fuska ɗauke da annuri nake faɗa ta tafiya zaki, gashi ko abinci ma biki ci ba. Kafin ta yi magana Umma ta yi carab ta amshe zancen, kamar jira take ta ce kule ta ce cas. Ai dole ta tsaya jiran abinci tunda shi ɗan uwan nata ya kawo ya ajiye. Akan idanta da ya dawo, ai haka ya shigo siƙau hannu na dukan cinya. Don haka babu abin da za mu ɗora balle har ta tsammaci ci. Sosai kalaman suka daki zuciyata, na ji wani irin ɗaci yana tasowa akan maƙogwaro na har zuwa cikin bakina. Sata kallon Anta Sawwama ne, na ga gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi, da alama ita ma zancen ya baƙanta mata ruhi. Sai dai bata bayyana shi a fuskarta ba. Ba komai uwata, zan tafi. Dama na gama abin da ya kawo ni, kuma mun yi sallama da shi kafin ma ya tafi masallaci. Kin ga kuwa ai babu abin da ya rage. Ta yi zancen yayin da take miƙewa tsaye, kafin na ce wani abu har ta fice daga falon. Na yi na rufa mata baya, muka fito daga gidan tare. Har ƙarshen layin mu ne mata rakiya, kasancewar ranar babu Islamiyya, kana muka yi sallama na dawo gida. Ganin har lokacin Umma bata ce min na haɗa wuta ko kuma ga abin da za a girka ba, yasa na shimfiɗa tabarma a ƙofar ɗakin mu na ɗauko jakar Islamiyya ta na soma tilawa. Kamar faɗuwa a rada haka abin da ya faru da ni ɗazu wajen talla ya faɗo min a rai. Na ja dogon tsaki na fesar ina limshe idanuna. Na sha jin ana cewa 'yan talla ba su da kunya kuma ba sa tsoron ta mutu balle ta yi rai. Wanda wasu suke amfani da wannan dalilin suke wa duk wata mai talla kuɗin goro. Ban taɓa yarda da kalaman da ake faɗa a kansa ba sai yau da na ga zahiri kuma ya faru a kaina. Tabbas akwai babban matsala matuƙar aka ci gaba da tafiya a haka. Zuciyata ta harba yayin da na tuno da irin musayan kalaman da Zina da mai aska suka yi da irin kirari da alwashin da ta yi a kaina. Gaba ɗaya sai na ji gwiwoyina sun sake, zuciyata ta karaya yayin da rauni ya bayyana min. Amatullah! Sautin kiran sunana da Amira ta yi fusgo tunanina da ya ƙaura daga gare ni zuwa gangar jikina. Na gyara zamana a ƙoƙarin daidaita nutsuwata. Amira, yaushe kika zo kika zauna a nan? Lokacin da kika yi nisa a kogin tunanin da kika faɗa. Na sauke ɓoyayyar ajiyar zuciya ba tare da na tanka mata ba. Wai me yake damun ki ne? Tun da kika shigo na fahimci akwai tsoro da firgici a tattare da ke. Ina ummanki? Ta murmusa kafin ta ce tana cikin ɗaki tana bacci, ki kwantar da hankalinki. Na san abin da kike tsoro. Kafin ta kwanta sai na tabbatar ta manta komai. Kuma ina tabbatar miki ko musayar alburushi suka yi da ummanki, ummata ba za ta taɓa hana ni zuwa inda kike ba ko mu'amala da ke. A wajen ta laifin wani baya shafar wani. Don haka sanar da ni kawai me ke faruwa. Tiryan tiryan na kwashe komai na faɗa mata. Da ita kaɗai na ji zuciyata ta nutsu. Ta ƙora mani ido kafin can ta soma magana da ya ƙara sanya hankali na tashin goron zabuwa. Dan ɗan wannan abin da shine kika bi kika tashi hankalinki? In dai har wannan abin zai ɗaga miki hankali, to ai biki shirya yin talla ba ne Amatullah. Wannan su ne abubuwan da suke faruwa yau da kullum. Kuma duk wacce ta amsa sunan cikakke 'yar talla ya kamata ta san da su ta kuma tanadar wa kanta mafita. Kin ga hauka da ta yi ko Amira? Ni wallahi ta bani tsoro, har na yanke shawarar ma ba zan ƙara zuwa wajen talla ba. Ta yi hanzarin katse ni. Ai kuwa yanzu ma aka fara ɗaura ɗamara, yaƙi da su zaki, ki nuna musu duk abin da suke takama da shi kin dama su kin shanye. Ki fito a cikakkiyar 'yar tasha ki musu hauka da naɗe-naɗenta. Hatta shi mai gidan nasu ki yi duk yadda zaki ki dawo da hankalinsa gare ki, ta yadda zaki gasa musu aya a tafin hannunsu. Sheƙeƙe haka na riƙa binta da kallo har ta kai aya. Kafin na ce wallahi ni Allah ya sani ba zan iya ba. Za ki iya, kuma idan har kika gwada ina da yaƙinin ke ce da riba. Ai ko a addini ma an ce ka kare kanka daga wanda zai cutar da kai. Kuma ai rama cuta ga macuci ibada ce. Wuri-wuri ne da ido ina binta da kallo kamar na samu majigi, raina cike fal da mamakin zantukanta. Tsoron da yake cikin zuciyata ya bayyana ƙarara akan fuskata. Ki nutsi ki nazarci abubuwan da na faɗa miki, don matuƙar tallan nan zaki to ki yi shi da gaske. Sai kin shafa idanuwanki toka kin rikida kin koma 'yar tasha, ko ma na ce 'yar bariki. In ya so idan kika dawo gida duk ustazancin da zaki sai ki. Ba na ma fatan a ɗau wani tsawon lokaci ina talla nan Amira. Allah ya sani ba zan iya waɗannan abubuwan ba. Dariya ta bushe da ita mai matuƙar sauti. Sai da ta tsagaita kana ta ce lokaci ne kawai zai tabbatar da hakan Amatullah. Amma ni ina da yaƙinin sanda zaki fara ma ba za ki sani ba. Ke Amira, uban wa kike yi wa dariya? Muka jiyo muryar Ummi kamar daga sama. Domin biyun muka miƙe muna kallon juna. Amira ce ta yi magana don ni kan bakina ya rufe kirb. Da uban wanda ya tsargu nake yi. Inda abin da zaki kuma to bismillah. Billahi lazi ki fita daga ido na Amira, ba ni da daɗi.
Yanzu sai na yi wasan kura da ke, hakan ba damuwa ta bane. Dan girman Allah Ummi, ki min abin da Allah bai min ba yanzu yanzun nan. Idan kin cika 'yar halak, kar ki bani da numfashi. Amira na rufe bakinta Ummi ta cakume ta da kokawa, suka kaure da faɗa kamar ba za su bar junansu da rai ba. Doye da na so na raba su hakan ya gagara. Sai da baban Adnan ya fito daga ɗaki ya raba su. Duk da haka Ummi bata lafa ba, sai sura take kaiwa Amira. Malam, ka matsa ka bani waje. Yau sai na koya yarinya na hankali. Sai na nuna mata baki rijiya ba wajen wasan makaho bane. Kuma wallahi na gaba yayi gaba sai dai labari. Ke mahaukaciya ce wai? Ana raba kwa kina cewa a barki. To ga ki gata, kashe ta an gani. Baban Adnan ya magana cikin tsananin fushin da ya bayyana har a kalmominsa. Do suka yi shiru, suka yi zuru-zuru da ido. Lokacin har an yi ca a kansu. Kowace mata ta fito daga ɗakinta don ta ba idanunta abinci. Na lura da ke yarinya nan Ummi, san baki da kunya. Har za ki kalli tsabar ido na ki ce wai na matsa na baki waje ki koya mata hankali? Ko kin manta waye ni ne? To a matsayina na ɗan sanda ba zai yiwu na zuba idanu a yi barna akan idona ba. Da yake Ummi ce marainiyar wayanka, ai dole ka ce ba ta da kunya. In shari'a gaskiya za ka yi, ai kamata ya ka basu su fitar da raini a tsakaninsu. In kuma adalcin za ka yi, ya kamata ka fara da tambaya abin da ya haɗa su. Baricin mahaifiyar Ummi kenan yayin da take isowa wajen. Ta riƙo Ummi tana ci gaba da faɗin, ba fa zai yiwu ba duk gidan nan a saka wa ‘'yata ido. Babu uban da ya isa ya takura mata tunda kuɗi kuke biya mu ma haka. Daga yau na baki damar ki kwaci ‘yancinki. Duk wanda ya taka ki, ke ma taka shi, ko mai girma, shekaru ko furfurarsa. Ai kuwa da kin bata lasisin aikata kuskure mafi girma a rayuwarta. Dan duk ranar da tsautsayi ya sa ta yi baban Adnan rashin kunya ko kallon banza, sai na yi mata raunin da har ta koma ga mahaliccinta tabansa ba zai bar jikinta ba. Mama Adnan ta yi zancen daidai sanda take fitowa daga ban ɗaki. Ummi ta maida mata da martani daidai da zancenta. Billahi lazi ko iyayenki ne suka zo gidan nan suka shiga harkata sai na ba su amsa daidai da su, balle kuma wani banza. Banza? Ummi, mijin na kike kira da banza akan ido na? To yanzu ni ko zan koya miki hankalin da kika gaza koya Amira. Tana rufe bakinta ta tunkari Ummi kafin ta yi aune ta ta rotsa mata bokitin karfen da ta fito da shi daga wanka riƙe a hannunta. Kankace kwabo jini ya ce salamu alaikum. Jini kamar an yanka saniya sai zuba yake daga gashin Ummi da ta zube a ƙasa tana burkuɗuɗu tare da rusa ihu. Wayyo Allah, jama'a ku kawo min ɗauki, za ta kashe min ya. Shikenan ta tsayar mata da ƙwayan idonta. Mahaifiyar Ummi ta yi zancen tana fasa ƙara. Ta riƙo Ummi suka fice daga gidan, kuma ya fi babu balle takalmi. Nan kuma wani faɗan ya kaure tsakanin baban Adnan da matarsa. Ta hau masifa tana ikirarin duk abin da ake mata a cikin gidan shi yake ja mata. Saboda shishiginsa da tsoma baki a cikin abin da babu ruwansa sai ya yi wankan tsarki ya faɗa. Sai da ya gaggaura mata mari kafin ta yi shiru. Dan shi a wajensa dukan mace akan abin da bai taka kara ya karya ba shine abu mafi sauƙi. Sai da ƙura ta lafa kafin na samu damar ba Amira haƙuri, dan ta yi alwashin za ta jira Ummi ta da su ɗora daga inda suka tsaya. Da kyar da su goshi na shawo kanta ta haƙura. Sai da magariba ta yi kafin Umma ta ce na tafasa taliya 'yar murji. Yadda ta ce haka na yi, na ci nawa na kai mata nata ɗaki, na zuba na Abba a kula na aje masa. Na yi sallar isha, na kwaso littafan da nake koyar da yara da su na fito gidan ya haɗa gurmi. Dan mahaifiyar Ummi ta lashe takobi akan sai an biyo ‘yarta haƙinta na zubar da jini da aka yi babu gaira babu dalili. Ta kira mahaifin Ummi da yake Legas a waya tana shaida masa abin da ya faru ya fi so shurin masaki. Tunatar da yaran da nake koyar da su a zaure suna jira na. Ba ɓata lokaci muka fara karatu. Har mun yi nisa Abba ya dawo, na miƙe tsaye da fara'ata ina masa sanu da zuwa. Sai dai kafin ya kai ga amsa wani yaro ya shigo. Wai ana sallama da Amatullah a waje. Daga ni har shi duk muka yi mutuwar tsaye. Kafin ya tsaye da idanunsa a kaina kamar yau ce rana ta farko da ya fara ganina. Ciki na sai ƙugi yake. Haƙwarana suka datse harshe na lokacin da Abba yake tambayar yaron da har yanzu yake tsaye bai gusa ba. Waye yake sallama da ita? Wani ne ya zo akan babur ya ce a kira ta. Ke waye ya zo neman ki? Tambayar da ya watso min ta sa hanjin ciki na kaɗawa, jikina ya soma rawa kamar mazari. Ba magana nake miki ba ne? Waye ya zo neman ki a daidai wannan lokacin? Ya kuma maimaita a karo na biyu cikin tsantsan buƙatuwar son jin amsar tambayarsa. Ka yi haƙuri Abba, ni ake nema ba Amatullah ba. Wani ne muka haɗu da shi kuma ya ce min zai zo gidanmu. Yanzu ma muka gama waya da shi. Ni ce na ce masa suna na Amatullah saboda ya takura min a lokacin. Da wani irin hanzari na waigo ina karewa Amira da ta yi magana cikin ƙwarin gwiwa kallo. Haka Abba shi ma ita yake kallo. Ita bata san bakin kare kanta ba sai ke?
Cikin girmama Amira ta amsa da faɗin, Abba bata san komai ba ne, shi yasa ta kasa cewa wani abu. Amma ina mai ƙara baka haƙuri. Na san yadda kake taka tsantsan da tarbiyya, Amatullah. Ka yafe mu akan kuskuren da ne na bada sunanta a matsayin nawa. Sai da ya ɗan yi jim kamar mai tunani ko nazarin wani abu, kafin ya ce, ba komai, amma dai a dinga kiyayewa. Ke ma bai dace kina tara samari a ƙofar gida ba. Ki natsi ki fitar da wanda kike so a cikin su. Don haka ne daraja da ƙimar ki a matsayin ki na ƴa mace. Insha Allah Abba, kwanan nan zan fitar da guda ɗaya a cikin su. Ku dai ci gaba da mana addu'a, Allah ya ba mu nagari. Cike da jin daɗi Abba ya ce, amin ya hayyu ya qayyum. Kuma in kin je kar ki daɗe, Amira. Sai in rasa me kuke tattaunawa tsawon awanni kuna zance. Ba zan wuce minti 30 ba insha Allah. Kansa kawai Abba ya jinjina ya wuce ciki. Sai da na tabbatar ya gama wucewa kafin na fusgo hannun Amira. Wa kika ba suna na har ya zo gida nema na? Ta fusge hannunta. Da Allah ki natsi mai magana. Malama, ni babu wanda na ba sunan ki balle har ya zo gidan nan neman ki. Na yi haka ne kawai don na ƙwace ki daga tuhumar Abba. Yanzu dai ki zo mu je mu ga wane ne kuma da me ya zo. A'a Amira, gaskiya ni babu inda zan je, tsoro nake ji. Ta watsa min harara kafin ta finciko ni muka yi waje. Muna fitowa muka hango mutum zaune akan babur yana latsa wayarsa. Amira, na shiga uku. Idan Abba ya fito ya kalle ni fa? Na furta muryata na rawa. Ki natsi mu yi abin da ya kamata mu koma gida akan lokaci. Banda abinki, me zai fito da Abba yanzu kuma? Ke dai kawai ki nutsu. Tana dasa aya ta ja hannuna muka ci gaba da tafiya. Duk daga kafa da zan yi sai ƙirji na ya buga har muka isa wajen mutumin. Sunan da ya kira ni da shi ya ƙara jefa ni a cikin firgici. Tauraruwa Amatullah, baki tsammaci gani na a ƙofar gidanku ba ko? Jikina ya soma rawa kamar wacce aka jona wutar lantarki. Da kyan na daidaita nutsuwata. Mai aska, kai ne? Ƙwarai kuwa ni ne. Haka kawai zuciyata ta kasa nutsuwa. Na ji ko rintsa ba zan iya yi ba idan har ban yi kwalli da kyakkyawar fuskar ki ba. Amatullah, waye shi? A ina kika san shi? Amira ta yi magana a karo na farko. Amira, shi ne wanda na baki labari, wanda muka haɗa inda na kai talla yau. Ban jira amsa ta ba, na juya ina fuskantar shi da kyau na ci gaba da magana ta. Na roƙe ka da girman Allah wanda yake mana ruwa da ƙanƙara, kar ka ƙara sako ƙafa ka ƙofar gidan nan. Me kake so da ni ne? Dan Allah kar ka ja min masifa da bala'in da kaina ba zai iya ɗauka ba. Amatullah, bana nufin ki da masifa ko bala'i face alkhairi. Wani irin alkhairi? Ƙauna ce take tafa da ni, kuma ina fatan zaki amshi ƙoƙon barana. Da kai ce mamaye zuciyata. Bana soyayya kuma ba zan fara a kanka ba. Don haka ka yi haƙuri. Abba na bai bani dama tsaya da kowane ɗa namiji ba a halin yanzu. Yana gama faɗin haka na ji hannun Amira muka bar wajen. Muka shiga zaure, ɗalibai na suka zubo min ido. Nan take na sallame su, duk suka watse. Muka zauna da ni da Amira. Shi ne za ki tarsasa mana fita kuma ki kasa cewa komai a gabansa? Kika bani ni kaɗai ina ta magana? Da ɗan murmusa kafin ta ce, na ga ai ba cutar da ke zo yi ba. Shi yasa ne shiru. Soyayya ce ta kawo shi. Kin ga kuma babu yadda za a yi na farraka tsakanin masoya. Ba shiri na kai mata duka ta kauce tana ƙyalƙyala dariya. Na miƙe tsaye, ita ma ta miƙe. Na naɗe tabarma ina cewa, zan shiga ciki, kar Abba ya ce na daɗe. Idan Allah ya kai mu gobe za mu tattauna. Cap, ni kuwa kin ga yanzu ma zan je na karɓo awarata na fita suya. Na taɓe baki, Allah ya gane da ke. Bata amsa ba, illa dariya da ta yi muka shigo ciki, ta yi ɗakin su, nima na yi namu.
To kamar kullum yau ma za mu dakata a nan, sai mun haɗu a kashi na gaba. Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi. Mun gode da jimirin saurare.